A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu gurin kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma ƙwato wasu babura da ƙwato wasu muggan makamai, tare kuma da samun nasarar kashe wasu wanda ake ikirarin cewa 'yan jihadi ne, da kuma kama wasu waɗanda ake haɗa baki da su domin cutar da al'ummar Nijar da kuma ƙasar Nijar. Sannan kuma haka zalika dai muka gama wannan rahoton, za mu ƙara garzayawa can zuwa ƙasar ta Mali, inda Mali ta sanar da kashe wani kasuwar gwamnati ɗan ta'adda wanda ya jima yana addabar yankin Sahel da kuma kashe al'umman da ba su ba su gani ba tare da cutar da al'umma. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ka dai cikakkun rahotannin, bar dai mu fara da nasarar da sojojin suka samu a yankin na Tera. A Jamhuriyar Nijar, dakarun sojojin da sun samu wani nasara ne a wani samame da dakarun ƙasar ƙarƙashin shirin nan da aka yi wa suna Operation Niyya suka kai, sun samu nasarar tafke mutane bakwai da ke tallafawa 'yan tada ƙayan baya. Dakarun sun tafke wani mutum da ke tallafawa tare da sauke wani ɗan uwansa ɗan ta'adda da ake nema ruwa a jallo a gidansa da ke unguwar Ceteu na biyu a garin Tera. Dakarun na Nijar sun kama mutane a ranar 14 ne ga watan da muke cikinsa a jere washegarin da kuma washegari 15 ga wannan watan a shingen bincike na Samira. Sun samu nasarar kama wani matafiyi da ba shi da takardu da kuma yi ƙoƙarin afkawa sojoji a lokacin da ake yi masa tambayoyi. Ga dukkan alamu, bincike ya nuna cewa mutumin ya fito ne daga yankin Kokoloko tungar 'yan ta'adda. Jajircewar dakarun na Nijar ba ta tsaya a nan ba. Ranar 17 ga watan Yuli, kusan kwanaki biyu da cafke mutane biyu, sojojin sun yi kicibis da wasu uku da suka buya a cikin dawa. Ɗaya daga cikinsu na ɗauke ne da sinadarin haɗa bama-bamai, wanda hakan ke daɗa tabbatar da wani reshe na masu dafawa 'yan ta'adda a wannan yankin. Bayan kama waɗannan mutanen, bincike ya gano cewa suna daga cikin gungun mutanen da ke tallafawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda a wannan yankin. Wata nasarar da suka samu ta kai su ga kama wani jami'in gwamnati mai karɓar haraji da ke ɗaukar ɗawainiyar sayar da dabbobi da 'yan ta'adda suka sato, yake kuma ɗauke da kusan sefa 350,000, wanda ke tabbatar da wata cibiyar hada-hada ta bayan fage da ta kuma saɓawa dokoki. Wato dai a cikin irin nasarorin da suke samu, sai da suka samu nasarar kama wani jami'i wanda yake haɗa baki da 'yan tada ƙayan baya gurin sayar musu da dabbobin da idan suka sato. Bayanan sirri sun taimaka wajen cafke wasu mutane biyu da suka yi jigilar mai daga gidan mai na More, sun kama hanyar Tera daga birnin Yamai ɗauke da jarakunan mai guda 15. Mutanen sun kuma amsa cewa sun bayar da na goro kafin su cimma wannan buƙata. A ƙarshe, waɗannan nasarori na dakarun Nijar a ɗan tsakanin nan na da nuni irin canza salo da kuma amfani da dabaru wajen kawar da 'yan ta'adda da suka jima suna addabar wannan yankin. Inda Nijar ɗin suka sauya salon gudanar da bincikensu da kuma kama 'yan ta'adda. Haka zalika dai sojojin Nijar ɗin sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda mutum 15 a wani mummunan kwanton ɓauna da suka kai sansanonin ɓata garin da ke yankin kudancin ƙasar, wanda ya baiwa dakarun damar lalata maɓoyar 'yan ta'addan da kuma ƙona sansaninsu, wato ƙona guraren da suke zama baki ɗaya. Wannan gagarumin nasara na sojojin Nijar ya zo ne bayan ma'aikatan tsaron ƙasar ta alwashi da kuma ɗaukar ƙudurin aniyar ƙara tsaurara matakan tsaro don kawar da barazanar 'yan ta'adda a cikin Nijar baki ɗaya. Rahotanni da muka samu a ranar Juma'a da ta gabata ne dakarun suka yi sumame kan sansanin 'yan tada ƙayan baya da ke ƙauyen Tullu da ke nan a yankin jihar ta Dosso. Haɗakar jami'an tsaron Nijar ƙarƙashin rundunar Operation Damisa da aka shirya don karya lagon 'yan ta'addan da ke kai hare-hare a iyakan Najeriya da Nijar, wadda ta jagoranci farmaki, ta bayyana shi a matsayin gagarumin nasara. Sai dai kuma ma'aikatan tsaron Nijar ta ce farmakin na farko an kai shi ne da asubahi, kuma a wannan farmakin an samu nasarar akalla sama da mutum 10 ne suka sheƙe zuwa barzahu suka ci gagarinsu. Sai dai bisa jajircewar da dakarun suka yi, sun sake samun wata damar ƙarin wasu kashe wasu 'yan ta'adda mutum biyar gami da ƙwace wasu manya-manyan makamai da kuma babura Da jarkokin mai masu cin lita 25 guda 33 da sauran kayayyaki masu muhimmanci. Tabbas wannan ma ba ƙaramin nasara ba ne da zakwakuran sojojin suke samu, ya zama dole a ci gaba da jinjina musu a bisa ƙoƙarin da suke domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Mali, inda Mali ta sanar da kashe wani ƙasar goma ɗan ta'adda da ya jima yana addabar yankin Sahel. Rundunar sojin Mali ta sanar da cewa ta kashe wani ƙasar goma ɗan ta'adda wanda yake ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyin ISIS a yankin Sahel a wani samame da ta kai a wannan Litinin a arewacin ƙasar ta Mali, wanda wannan ɗan tada ƙayan bayan ya jima yana addabar mutane ne a yankin na Sahel. A wata sanarwa da ta fitar a wannan Talata, rundunar sojin Mali ta ce ta samu nasarar kashe Suleimani Eji Bakawa a ranar 21 ga wannan watan na Yuli da muke ciki a yankin Timfatimata da nisan kilomita 40 daga garin Menaka a arewacin ƙasar, kusa da iyakarta da Nijar. Sanarwar ta ce Eji Bakawa, wanda ake wa laƙabi da Soldat, yana daga cikin jagororin ƙungiyar ISIS da suka yi ƙaurin suna a yankin na Sahel, kuma ya fice ne wajen gasa wa al'ummar garin Menaka da kewaye aya a hannu da ayyukansa na ta'addanci, da kuma irin yadda ya jima yana cin zarafin al'umma da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. A cewar wasu majiyoyin yankin, Eji Bakawa ya tsere daga cikin sojin Mali waɗanda ke da hannu a kisan fararen hula, jami'an 'yan sandan Mali da kuma mayaƙan sa kai na MSA da ke taimakawa sojojin ƙasar. Ana kuma zarginsa da hannu a satar shugaban ƙungiyar fararen hula a yankin Menaka, Sidi Barka, wanda aka ɗauke shi a ranar 19 ga watan Mayu. Tabbas dai Eji Bakwana ya jima ne yana gudanar da munanan ayyukan ta'addansa a yankin na Sahel, inda cikin hukuncin Ubangiji kuma sojawan Mali dai suka samu nasarar kawo ƙarshen nasa, inda aka samu wa'innan gagarumin nasarori, wanda kuma wannan nasaran sai mu tsaye gagarumin faranta ran al'umma a bisa irin wannan nasarori, inda aka samu wannan nasarori a yankin na Sahel da kuma kashe mutanen da suke addabar al'umma da kuma mutanen da suka hana al'umma zaman lafiya a wannan yankuna. Tabbas irin waɗannan tagwayen nasarori da takwarorin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu a yankin Sahel akan yayi matsayin gagarumin faranta ran dubbannin 'yan ƙasa, al'ummar Nijar, Mali, al'ummar Mali, Nijar, Burkina Faso. Haka zalika kuma bari mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda a nan kuma ƙara samun wasu munanan aika-aika, inda dai a wannan karan ma dai inda wani jirgin ɗaukar horo na rundunar sojan saman a can ƙasar ta Bangladesh. Bari dai mu fara kawo muku wani rahoto na Bangladesh, inda aka samu asarar rayuka a Bangladesh kuma da jikata mutane da yawa. Wani jirgin ɗaukar horo na rundunar sojin saman Bangladesh ya yi mummunan hatsari a babban birnin ƙasar, wato Dhaka. Rahotanni sun nuna cewa akalla mutane 19 ne dai aka tabbatar da sun mutu, yayin da wasu sama da mutum 160 suka samu raunuka sakamakon hatsarin jirgin sojojin da ya afku a ranar Litinin. Jaridar SK News, kamar da ta rawaito Gido 24 TV ke karantowa, ta ce ta rawaito cewa jirgin ya rikito ƙasa ne a harabar makarantar Milestone School and College da ke unguwar Uttara a arewacin Dhaka. Rahoton ya nuna cewa ɗalibai na tsaka da rubuta jarabawar gwaji, wasu kuma na cikin azuzuwa ana darasi, ba zato jirgin ya faɗa kan makarantar su. Hatsarin jirgin nau'in F-7 BGI mai aikin horo ya haddasa gobara mafi ƙarfi tare da tashin hayaƙi wanda ya turnuƙe sararin samaniya. Sojojin Bangladesh sun tabbatar da hatsarin cikin wata sanarwa, inda suka ce jirgin ɗaukar horo na rundunar sojin saman Bangladesh F-7 BGI ya faɗi a Uttara. Jirgin ya tashi da misalin ƙarfe 1:06 na rana agogon GMT. Sai dai kuma jami'an agajin gaggawa sun garzaya wurin da lamarin ya faru, inda hayaniya ta tashi yayin da ɗalibai, malamai da mazauna unguwar ke tserewa domin tsira da rayukansu. Ma'aikatan ceto sun ƙoƙarin kai agaji ga waɗanda suka samu rauni da kuma kashe gobarar, kamar yadda BBC News ta kawo Gido 24 TV ta tabbatar rahoton. Tabbas wannan mummunar al'amari ya faru ya gagarin matuƙar tada hankulan dubbannin al'umma a nan unguwar.
Da ke ƙasar ta Bangladesh, inda ya faɗo akan wannan makaranta da kuma ajalin mutane da dama da kuma jikata mutane. Akalla sama da mutum 160 ne suka jikata, inda aka garzaya da su asibiti domin ba su kulawan gaggawa da kuma abubuwan da